على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم وبرحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Aqidatul Mu'min, wanda al-marhum Shaykh Rijal Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, bi ma'ana tauhidi kam yana koya mana tauhidi, wannan aqida ne. Mun san kuma Allah na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya shirka da shi in sun haɗu, amma zai iya kawar da laifin da ba shirka ba in Allah ya so. Muna fata Allah ya raba mu da sharrin shirka. To muna magana akan matsayin masu fakewa da zamani ko kuma ci gaba suna kan gare mu Allah. Mun karanta mana cewa ya Allah muna zahirin na hayati duniya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Muka yi magana akan wannan cewa gaske ne kam Allah ya buɗe kafa, ya ba da dama, ilimi ya watsu sosai, kowa da yawa an san abubuwa. Amma wanda ba su imani da Allah ba, su kawai suna sanin abin da ke bayyana rayuwar duniya ne, amma akan maganar lahira kan suna gafala, bi ma'ana ba sa mai da hankalinsu wajen neman ilimin addini wanda Allah ya ce a yi ko a bari. An gane? To shi ne nan yake cewa wali ulam akhira, kuma sannan lallai a sani a ƙarshe dai a sani anna dinan ladhi na'ani daruratahu lil insan. Ba mun ce can akwai wajibcin lalle larura na mutum ya nemi addini ba. Shi muke satin ne gaba shi muke magana kansa, wajibcin larura mutum ya nemi addini wanda ke da alaka da Allah. To shi lalle ne a sani, mu da muke cewa a koma nemi ilimin addini, ya ce anna dinan lazi na'ani daruratahu lil insani litawaqqufu sa'adatihi wa kamalihi alayhi fi dunya wal akhirah innama huwa dinul haqq as-sahih. Mu da muke cewa lalle ne wajibi ne a samu mutum, in dai mutum ya ansa sunansa matsayin na mutum, bi ma'ana ana da hankalinsa fitri, to ya nemi ilimi na addini, domin a wurin ilimin addini ne nan ake tsaya, nan ya tsaya ce, bi ma'ana shine kurewarsa wurin samun arzikin shi duniya da lahira. In ka bi tsarin addini a kasuwancinka, za ka yi gaskiya, za ka tsira, za ka ci ribar kasuwanci. Sannan kuma a lahira ka yi don Allah ne, za ka samu sakamakon yin don Allah, kenan ka tsira sa'ada duniya da lahira. Ba ka samu ko ina, ba ka samu wannan sai a cikin addinin musulunci. Wa kamalihi, da kuma shi zan misali a ce mutum ya zama kamil fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Wanda muke cewa a koya din shine inna ma huwa dinul haqq asahi, shine magana akan addini na gaskiya kuma wanda yake ingantacce. In mun ce ka nemi ilimin sanin Allah, muna nufin ka nemi ilimin sanin musulunci, domin musulunci shine addinin sananne a gurin Allah. Inna dina inda Allah al-islam, a gurin Allah kam. Addinin lazi shara'ahu Allah shine addinin da Allah ya kaga shi, kirkira ya sanya shine tsarin rayuwa ga bayinsa. Wa sahat nisbatuhu ila, sannan kuma ya inganta cewa eh daga gurin Allah ne. Bi ma'ana sahat nisba, nisba shine a ce to waye faɗi wannan magana, sai a Allah ne bai ce ai. To ba mu ce maka musulunci kayan wane ne, a akwai musulunci kayan Allah ne. In ma ka zo kana wani kame kame, kila misali ka ci ka sha a babin ilimi, kana ganin kamar kama ka isa, kilan ka roki Allah haga abin Allah ya ansa, ka yi wannan haga an kaza, ka sa baki haga abin ya yiwu, kai ma sai ka ɗauka kamar kana da hannun ayi ko a bari. Wannan kana yaudarar kanka da kanka ne. Babu abin da ke zarcewa sai abin da Allah ya zarta. Na gane? Amma al'adayan batila, amma magana kan addinai wa'ancan masu banna-bannar na ƙarya, al-muftara, wanda aka kirkira kawai ba Allah ya ce a yi ba, kalbodiyya misali kamar masu bautar bauta na mutanen ƙasar nan Asia ɗin nan, wal majusiya, da masu yin addini na majus, masu bautar wuta, da can asalin misali kan mutanen Iran, a da asali ake magana ba yanzu ba. Ko wal muharrifatin mubaddala, da kuma masu caccanza abubuwa, misali kamar Yahud da Nasara. Ai addinin sunan samawi ne, amma sun canza wannan, sun canza wannan, sai zama abin kawai ya zama kayan su ne. An gane? Shine kal Yahud wa Nasaraniya. Fa innaha, irin wannan addinai da suka sunan kangararrun misali wanda aka bata a caccanza ɗin nan, fa in summiyat adiyani, duk da an ce sunan su addini, misali yana yin addinin Buda ne, yana yin wani ne, yana yin waye addinin da yake ɗin nan, duk da an ce sunan su addini, fa innaha khaliyatun min alwahyi ilahi, to ai ba su da wani alaka, sun sarranta, khali bi ma'ana tsarara suke tafiya, ba su da wani rufin asiri na wahayi daga wurin abu mota Allah, bi ma'ana ba tsarin da Allah ya ce a yi ba ne ba. An gane?
Allazi yumassilu fihi shar'an ilahiyyan, wanda a cikin za ga ana aiwatar da, bi ma'ana na ce masal ne kamar tamsil, bi ma'ana kamar wasan kwaikwayo. Misali, an ce ta suka yi sallah, za ka sai a musulunci ne koyi sallah, za a ga yadda kai sallah practically kana gaban ka, kullum kowa na ganin ka a fili. To su a irin wancan addinan ba ka ganin wani abu a fili za a ce eh wannan abu daga Allah yake, domin ba ta hanyar wahayi suka samu abunsu ba. Masu wahayin ma kamar Yahudawa ɗin da Nasara, to su ma sun caccanza, sun gaggare, sun caccanza abubuwa, an samu tabdilat. An gane? Ba a samu irin wannan mutakamilan ya qadimul insanu kullama yahtaju ilayhi. A ce a samu irin wannan tsarin nasu, tunda sun wofintar da tsarin Allah, a ce kuma mutum ya samu wani tsari wanda za a ce yana buƙatar sai ya samu, shi mutum ya zama ya samu kullum duk abin da yake buƙata a ciki. An gane? Li islahi jismihi, a ce misali dan gyara jikinsa, wa ruhi, ko kuma dan gyara ransa, bi ma'ana zuciya ta yi kyau, a yi yin abu masu kyau. Wa isa'aduhu ma fi dunya, sannan kuma ya sanya zuciyar nahi da jikin nasu gaba ɗaya zama masu arziki nan duniya wal akhirah da lahira. A cikin tsarin can nasu babu shi. Ya ce wa dalilin wadih li zalika, muna iya kawo hujja a fili qarara dan tabbatar da wannan magana da muke faɗa. Anna Uruba almutadayyina, Europe da suke alaka suna misali kirarin kamar suna bin addinin, ba suna da church ba. Misali Italy ba Rome ba ne ba, ba Europe ba ne ba, ai suna da tsarin su, hasali ma su suke da su ne shugabancin kasan ke hannun misali. Amma ka samu duk a cikin abin da suke ɗin nan, tsarin sun bai sanya sun hana kangarewar mutanen su ba, bai sanya sun hana tsara a cikin su ba. Me ya sanya? Domin kowa yana bin abin da yake so ne, amma kawai an fake da cewa eh addini ake yi. An gane? Misali kamar ga sunan su kamar Europe suna addini da abin da nasaranci, bi ma'ana kiristanci. Lam tataqaddam hadaraha hadariyan illa ba'da at-tamarrud wal kufr bid-din. Ba su tsaya suka samu ci gaba ba. Misali abin da aka samu na ci gaba a Europe, ba a samu wannan ci gaban ba sai da mutanen Europe din suka yarbar da wannan tsarin nasu na addini, cewa kai in fa mun biye ma wannan tsarin nasu na addini nan ba inda zai kai su, sannan suka jefar da shi. Misali ai ka san ƙurewa ƙurewa a gurinsa mutum ya zama na ƙwarai shine waye? Wanda baya aure, wanda bai iya aure, wai shine wanda yake ƙurewa, shine wali na ƙarshe, bai da 'ya'ya, ba ɗa, ba jika, ba kuma kawai shi gashi a duniya. Yana mutuwa kuma kenan mutuncin wannan matsayin ya lalace. An gane? To kenan dole za a tashi ta aure, ana ta yin aure, ba ma nan ba suka wuce gona kawai, sun ma ba da yanci kawai, kowace ma ta ciki ta haihu don a samu mutane. An gane? Allazi kanat ta'ishu alaihi zamanan tawilan, wanda can suna raya su wannan da bai lokaci mai tsawo, wa huwa yuqallibuha wa yuqayyiduha, yana musu mari, yana musu da baibayi, kawai an kasa ci gaba, an kasa ci baya, sai da suka jefar da wani tsarin tukunna. Hatta qama rijal minhum, has asa mu wa'ansu maza daga cikin su, mazaje suka miƙe, wa harabu, suka yaƙi wannan yaƙin, wannan zaman nasu, irin wannan addinin na rashin tsari, tunda ba daga wurin Allah yake ba. Wa kharaju an quyudi, suka fidda kansu daga wannan marin da wannan tsarin addinin nasu ya sanya. Wa kafaru bi shara'i, sannan kuma suka kafirce ma tsarin da shi wannan tsarin addinin nasu ya ajiye. Wa bizalika tamma lahum al-intiqaq, ko al-ittiqa min ad-dalal, nan suka samu dama suka ƙwace kansu daga samun, suka samu yancin kansu daga wannan batan da suke fama da shi. Wal intilaqu fil batil, sannan kuma suka ci gaba da kuma ci misali ci gaba yin abin da ga dama kawai cikin banna, shine intilaq, kamar sakin jiki wajen yin abin da ga dama a babun banna. Wa in bahassal bashariyya ar-rashida al-akhila an dinil ilahi as-salim salim wa as-sahih salim, in aka samu mutum babu mutuntaka, al-bashariyya bi ma'ana mutuntaka, in ta zo mutuntakan nan ba fa mutum misali kawai na ordinary mutum ba, a'a mutum din ma mai hankali wanda ke cikin hayyacinsa, shine bashariya rashida, mutuntaka mai hankali takan hanya, al'aqila mai hankali a jikinta. In tana neman addinin ilahi, tana neman addini wanda yake da ke da alaka da Allah, sahihun salimun, ingantacce, kubutacce daga dukkan wani kare-kare ko wani rage-rage, fa innaha wajadathu qat'an wa biduni shakkin fil islam. Ba shakka in ana neman irin wannan, bi ma'ana hankali na neman me yake so yayi, to zai samu wannan dama ne kawai a cikin addinin musulunci, ko shakka babu. Shine addini na bashariya ama, shine addinin al'umma na mutane gabaki ɗaya. Don Allah ta yake ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum. Ba maganan ina wane, ina wane, ina wane misali kabiliya ba.
Mutuntaka ake magana, in dai kai mutum ne, kai insan ne, to da kai ne Allah yake magana. Ka zo ka nemi ya zaka ka bauta ma Allah. To baka samun irin wannan daman kawai sai a cikin addinin musulunci. An gane? Na'am. Yace allazi tadammanathu kitabuhu alquran alkarim, wanda irin wannan tsarin, cikakken tsarin nan don amfanin mutuntaka, shine abin da littafin addini yake cike da shi, alqur'ani. Ayi kaza za a zauna lafiya. Wala kun fil qisasi hayatun ya ulul albab. Kuna da rayuwa a cikin maganin kisasi. Me kisasi? Wanda ya sata ya wuce abin da ake buƙata, akwai doka ga yadda za a yi mishi. Wanda ya kashe wani, ga yadda za a yi mishi. In ka cire hannun wani, za a cire maka hannunka. Ka kenan karanci an saka akan nizamin, in kana son ka tsaya da hannayenka, to kar ka ƙoƙarin cire hannun wani, dan ba za a barka ba in ka cire hannun wani. An gane? Yace allazi lam yunqas minhu harfun munza an nazala, wanda shi wannan nassin Qur'anin nan ba abin da ya tauyaya ya ragu a cikinsa tun sanda aka saukar da shi, bai ragu ba kuma ba ka iya karawa. Hasali ma Allah ke cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan alqur'ani, ga shan bi ma'ana zikir, tunatar wannan, sannan kuma mu za mu tsare abun mu. Zaka samu, zaka je ƙauye, zaka samu mutum Alaramma ne, bai ma san kila ko sallah bai iya ba, ba abu mamaki ba ne ba. In an ce sallah yana ganin kamar ma shi ai an matsa mishi, shi ma da ya haddace alqur'ani. Amma kana karanta alqur'anin ka cire wani harafi, zai ce maka ba daidai ba ne ba, zai ce gyara shi, sai ka gyara kuma sannan abin zai daidai. Amma sallah ga ta nan bai iya ba. Allah shi ya fi mana kam. Balle a ce zai wankan janaba, zai waye kaza kaza, duk suna ganin kamar rayuwar dabbobi yake abin nan. To ba a dai tauye wani abu cikin Qur'anin nan ba. Walam yazid fihi aqil, sannan kuma ba iya ƙara wani abu a cikin shi ba. An gane? Ko da maganar qira'at da ake yi, sai dai kawai ce a wannan na karantawa kaza ne, wannan ma na karantawa kaza ne. Ta wannan karantawa kaza da kaza din duk ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya tabbatar da abun. Sannan eh to shikenan ya tabbata. Kawai misali kamar maganan jama'a, an zo an taru gurin manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Misali zan muku, ba na ce haka abin, misali Zamfarawa sun zo, ba irin maganar su daban ba. Sakkwatawa sun zo, ba maganar su daban ba. Nufawa sun zo, ba maganar su daban ba ne ba. Amma da san asali ba yan jiha ɗaya ba ne ba. Kai in ka shiga Zurun ma za ka samu irin magana yan Zuru daban da yan Nufawa, sannan na Sakkwata daban da yan na Zamfarawa. To a ce duk da sun zo suna da kuma gaban mutum ɗaya, misali yana koyar da abu, akwai wanda wani harafin bai iya faɗuwa, kawai sai dai ya haƙura a bashi da yanda ya faɗe shi. To waye ya bashi da yanda ya faɗa ɗin nan? Manzon Allah ne. Tunda ko ya bashi kenan ya tabbata ya zama shari'a. An gane? Walam tuhraf fihi kalima, ba a samu koda kalma ta an karkatar da ita ba daga cikin nassin alqur'ani, shine an mawdi'iha minhu, daga cikin inda take nan. Misali a samu a ce an cire wani harfi an mai da shi wani wuri, ba za ka samu ba. Walam takarij ibaratuhu ibaratun an madaluliha qat. Sannan kuma sentence din, context da ke cikin ibara din, wato idan kai magana sai aka limme magana take nufi. In ka ce misali qul huwallahu ahad, ba an san me yake nufi ba. To wannan kalman qul huwallahu ahad din, tun san da aka saka wa manzon Allah har kiyama ta tsaya, in an faɗa za a ce ga abin da take nufi. Shine bata nufi daga, bata bar ma'ana manufarta ta inda aka aje ta akan shi ba, madalul da take gwadawa. An gane? Yace bin ragam min murur alfi wa arba alfun wa arba'u mi'a sana. Wannan fa ana magana bayan wucewa shekara 1400 ake magana. Haka Qur'anin ke tafiya, bai canzawa, bai canza, kuma ba zai canza ba. An gane? Shine alai taqriban. Yace inna dinal Islami huwa dinul kamil al-kafil bi inqaz al-bashariyyah al-yawm. Kenan addinin musulunci shi kadai ne addinin da ya rage, shi kadai ne kawai zai lamunce makafil, shi ke ɗaukar nauyin, shi ne zai iya ɗaukar ɗawainiyar kange mutunci na tsamo mutuntaka. An gane? Zai hana ka zina misali, zai hana ka alamun zina, zai hana luwaɗi, zai hana shan giya, zai hana kaza, domin duk gyaran maslaha na mutane. Dan misali ɗan giya zai takin iyalinsa, ai bai iya karatun takin jima'i ba. Zai taka kuma aka rahin sa aka samu ɗa, an samu ɗan ta wani hanya kenan?
Kawai an samu ɗan da ɗan giya ya taka, ya zai fito? Wallahu a'lam. Amma ka zo da hankalinka, za ka yi aure, ga yanda ake aure, ga ma ake mu'amala da iyalan, ga wannan kaza, ga wannan kaza, kana bin tsarin nan, kana haihuwa za samu kuma ka haifa alheri. Allahumma illa ma shazza. Wal khuruj minha min mihnatiha. Sannan kuma shi sanya a samu hanyar da za a fidda wannan al'umma ta mutuntaka daga cikin jarabawan take ta fada a cikin shi, dan jama'a suna cikin jarabawa ta inna naha. To babu hanyar mafita daga wannan jarabawan sai in an ɗauki littafin Alkur'ani an sanya a gaba. Shine mihnatin almadiya al'atiya al'atiya, wanda za a ce jarrabawa na harkar tattalin arziki, madda misali bai mallaki kaza ba, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ya zai yi in ba ka da shi? Wa zai ce maka haƙura ba ka da shi? Sai in kai musulmi ne. Na ce wannan kawai arne da arne yana kallon kawai wannan arnan waye mishi. To in yana neman yanda duk zai yi ya ga ya kwaci abin da ke hannunsa, zai kwata. In ya fi shi ƙarfi kuma zai kwata. Kenan na rayuwa rayuwa irin na dabbobi. Amma a musulunci a samu, a musulunci ne kawai wani na da shi, wani bai da shi, kuma an zauna lafiya lau. Kuma shi marashin ya yarda ba shakka an fi shi. An gane? Shine Allah ce salabata au kada an tasalaba kullu ma'anil adamiyyatil karima, wanda gurin gogoriyo, gurin neman mawad ɗin nan, in samu kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, ya sanya yana neman ya sa mutuntaka ta rasa kimarta, ta rasa darajarta, ya kusa raba ta da komai nata na mutunci, in ma bai riga ya raba ta ba misali. Wal insaniya al fadila allati sayyarat al insana alatan la fahama laha wala dhawq. Sannan a maida mutum mutuntaka a babin wanda ke ga nan ba ta da kamanni na alheri, la sirata laha, ba ta da wani alama, misali ba ta da wani siffa na alheri. Kawai ta mayar da mutum ala la fahama laha wala dhawq, ta zama kawai misali kaman kayan aiki ne, bai da wani fahimtar abin da ya kamata yi, bai ma iya gane meye matsalar shi. Shine zauq, bi ma'ana asalin zauq shine ɗanɗano. Amma misali mutum na gashi nan bai ma fahimtar me zai yi, bai ma gane shi menene matsalar shi ba. Wato Allah dai shi ya fi mana kam. Idan mutum na kallon irin abun da haka nan malam suna rubutawa, za a ga abin kamar gashi nan a fili. Misali yanzu wani zai zo, in ba a cikin musulunci ba, in ba cikin musulunci ba, mace ta ɗauka kawai ita maganan aure ba bai dame ta ba. Ba sa muka misali kowa dole sai ya aure ba, Allah ya bayan su iri iri. Amma da tsarin misali zaman ki na mace, kina musulma, za a tambaye ki kina da aure? Za ki ce ina da aure. A'a, kina da aure? A ban da aure. Wanda ke ce mashi ban da auren nan, ji a jikan shi kawai shine ashe har yanzu baki shiga ba, baki samu kamala ba. Domin ba za a yi mu'amala da ke irin da ake mu'amala da wannan ta ce tana da auren nan ba. Ke za a iya jefa ki inda haga dama dan an san baki da matsala. Ita ko wannan tana da wani abu da ke kange mata kimarta, sai an kalli ina ma ya kamata a aje ta tukunna. To aka zo aka waye gari kawai kowa kuma sai fauda, wauta kawai ake yi. Kenan an san cewa mutuntaka mutuncinta. An gane? Shine la fahama wala zaq wala taqdir laha, ba wani kima a idan mutane akan ta haka nan, wala al-ihtiram, ba a mutunta ta koyaushe. Yace fa inal islam ya waqala an-nas, fa ayya islam, fa ila al-islam, ku kalle daga wannan larabcin nan, fa ila al-islam ya ko ayyuhal uqala, ya ku jama'a masu hankali, ina mafaka take, ina mafita yake? Yace kawai ku taso zuwa ga musulunci, ya ku masu hankali. Wannan abin fa, wato gaskiyar magana, musuluncin nan shi kaɗai za mu riƙe mu tsira wallahi. Ko da masu da'awa akan cewa yanzu ne ko ba misali kawai a nemo bahaushe, shi yanzu bahaushe aka ce ya nemo kansa, ai an ba shi aiki. Bahaushe dai a ce ya ware kanshi a matsayin shi na bahaushe, ai an ba shi aiki. Domin duk inda ka shiga, in dai gida ya kai gida, in dai gida ya kai gida, sai ka samu ba bahaushe kaɗai ba ne a cikin gidan. Dole akwai tsatsansa a wani wuri, ko kuma tsatsan wani guri a tare da shi. Dole za ka samu wannan. An fa kai wani matsayin da kawai baka ma iya bambanta misali waye Hausa Fulani, waye kaza kaza. In ba ga mutum kawai da sanda da malafa da saniya, baka ci mishi ba Fulatani. Amma duk ba gashi nan mun cika cikin garin nan ba, ko ina ana ya waye sai ma wannan ba Fulani ba ne ba. Don ka ce kawai sai ka kashe mutum, sai ka ware bahaushe, kai za ka yi gano bahaushe ne kam. Allah ya tsare mana.
Yace fa innahu dawa'un lida'ikum, ku dawo zuwa ga musulunci kawai. Musulunci ne shine maganin cutar ku. An gane? Dawa'un lida'ikum wal hidayatu lakum min dalalatikum, sannan kuma shine shirya kawai a gurin ku daga wannan batan da kuna cikin abin nan batan ku. Fa aqbilu alaihi aqidatan, ku fuskanci addinin musulunci da manufa, bi mana aqida, wa hukuman, da kuma hukunci babu raba gadama ku, wa nizaman, da kuma tsari a babu rayuwar ku. Fa innahu yunjikum wa yus'idukum, domin musulunci kadai ne zai tsayar da ku, sannan kuma sai ya ku samu arziki. Yace jarribu, ku gwada musuluncin ku gani mana bayan Allah, fa inna tajribata aqbal burhan, domin gwaji shine mafi kyakkyawan dalili. Na gwada na gani yayi, ba shikenan ba? Ai ya wanda bai gwada ba. To ka gwada ka gani, ka shigo musuluncin ka gani, kuma ka yi don Allah, kuma ka karanci musuluncin, kai musuluncin irin yadda yake, ka gani ba za ka tsira ba, domin shine babban dalili. Mun gane wannan ko? To kun san mun gama da wannan babin kam, sai dai wani abu kuma daban. Muna da lokaci. Kun san karatun naku nan da yake tauhidi ne, ba maganar sallah ba ne, ba kwa tambayoyi ko ku wannan ta rara rara ina ta zuba abin nan kai. To shi kenan, gashi misali mu je gaba. Yace ar-rukun al-awwal min arkan aqidatul mu'min, rukuni na farko, ginshiki na farko wanda ke da alaka da manufar mutum mu'mini. A cewa na misali mu'mini, to me zai riƙe ginshikin sa na farko? Shine al-imani billahi rabbil alamin, shine a samu ya yarda da Allah, Allah shine ubangijin halittu. Wannan shine manufa ta farko, domin idan ka yarda da Allah ka gama da komi. In ka ce in Allah ya ce gashi na turowa ne, na turowa ne, dama ka riga ka yarda da Allah, za ka yi musu da Allah ne? Kenan in ka yarda da Allah, Allah ya ce maka wani manzona ne, wani ma manzona ne, wani ma manzona ne, ba shi kenan ka huta ba? Kawai me za ka yi? Sai ka saurari menene manzan nan ya anso daga wurin Allah. To shine aqida na farko, ka yarda da Allah. An gane? Yace innal maslaka sahal, hanya mafi sauƙi shine maslaka sahal wa salim fi anin wahid, sannan ga ta kurin shiga mafi sauƙi, sannan kuma ba haɗari ciki a lokaci guda. Za ka wuce cikin sauƙi, sannan kuma ba ka fuskantar wani haɗari. An gane? Shine wa salim fi anin wahid, shine lil bahsu an iman billahi ta'ala, lil bahs, dan a samu misali a bincika hanya mafi sauƙi kuma mana haɗari domin binciken a samo inda Allah yake, bi ma'ana a san Allah, ai an wujudihi ta'ala, a samu yadda za a gano eh ba shakka kam Allah na nan subhanahu wa ta'ala, wa tasdiq bihi, da kuma gazgata Allah akan abin da ya faɗa shi Allah wanda yake azza wa jalla, a gazgata shi matsayinsa na rabban wa ilaha, shine mai reno, bi ma'ana shine ubangijin da ya halitta kuma ya rena halittar nan nasa, sannan kuma wa ilahan, kuma shine abin bautar wannan halittar da ya halitta. To hankalin da za a bi, wato inda za a bi hanya mafi sauƙi mara haɗari don gano Allah ɗin, huwa masalakul ihtiram al aqal, shine a samu ana mutunta hankalin mai hankali. Misali mai hankali kawai, ba sai ya jawo maka nassi ba, ba sai ya ce maka kaza kaza ba. In ya ce maka a wannan fa sama ce, in kana da hankalin kai mai kamata kai? Za ka yarda cewa sama ne domin saman ce. An gane? Wannan sama ce, gashi nan kana kallo saman nan, zai shi ma ba shakka hankali ne. An gane? Shine al-aqal bashari. Wa qabul ahkamihi allati yasduruha ala al-ashya'a nafyan wa ithbatan. Sannan kuma in hankalin ya zo ya ce ga abin da ya fahimta, ya ce misali wannan fa sama ce, ka ce eh ka da sama ce, dan kai ma kana da hankalin. Sannan kuma ce saman nan fa akwai wanda ya yi ta, me ya kamata ka yi? Shi ma za ka yarda, don ba shakka kan bai yiwa a samu saman nan babu wanda ya ta a gurin hankalin kama. Misali ba fa nassi babu komi, kuma lokaci guda ya ce maka babu sama, ba za ka yarda ba, dan ka da kanka ga sama din. Ya ce maka kai ba wanda ya saman nan, kuma ba za ka yarda domin ka riga kai ka ga sama din. To hankali ya tabbata matsayinsa na hankali. To sai an saka ma hankali jiki, an yarda da shi. Idan ya gano abu kuma ya ba abun hukunci, wujudan au adaman, samuwar abun ko rasuwar abun. Misali in sai maka rana ta bullo, ka kalla ga ta bullo, ba shikenan an huta ba. In sai misali sai a rana ba ta ƙara fitowa, misali zaka yarda da wannan kam, dan ba aikin hankalinsa ba ne ba. Yace to min zalika hukmuhu alwadih sarih bi wujud albari azza wa jalla. Cikin abin da dole za a yarda Shine abin da hankali ya yanke akan cewar ba shakka akwai samu, akwai bari, bi ma'ana ba shakka akwai mai ƙirƙirar halitta. Domin bara shine yayi wani abu ba sai ya ga wani misali ce bari in yi wanda ya fi shi ba, shine farkon farawa albari. Wa bi wujudi ma'rifatihi, sannan kuma ya san eh ba shakka akwai yanda ya kamata a neme shi a san sa. Wajibi ne kowa ya nemi sanin ya Allah yake, wajibi ne kam. Wa ta'ati, sannan kuma in ka tabbatar yana nan ba shakka akwai Allah, sannan kuma yanzu ka san Allah kuma ka san shi ya samar da kai, tunda shine bari kace shine bari, to kuma dole ka mai da'a idan ya ce kayi kaza, shine wa ta'atihi. Wa taqarrubu ilayhi, sannan kuma dan kana gane cewa misali to da me da me yake so, sai me ya faru, sai kuma ka ƙara matsawa kusa da shi tukunna, sannan ya saka misali ka saki jiki da shi, ya saki jiki da kai tukunna, ya ƙara gaya maka abin da yake so, shine taqarrubu zuwa gare shi, ka kusanta zuwa ga Allah. Wal akaz bi hidayati, sannan kuma in ya ce kayin kayi, idan Allah ya ce ma yana wajen kai nan wajen, kar ka je kar ka je, kada ya neme ka inda yake son samun ka bai same ka ba, kuma kada ya ganka inda ya hana ka zuwa, ya ce bai son ganin ka a gurin. An gane? Wasayr fi tariqi awliyaihi min salihi ibadi. Ku kalli wannan ibarar da kyau. Yace sannan kuma ka bi hanyar bayansa na ƙwarai masoya, bi ma'ana awliya illah na ƙwarai. Yace min salihi ibadi, daga cikin bayansa na ƙwarai. Kenan akwai bayan Allah wanda ba na ƙwarai ba ne ba, kuma suna jingina kan cewa su ɗin nan na Allah ne. To ka tsaya sai ka bi hankali ka tace tukunna. Shi sanya Allah saka mai alheri da alheri da alherin sai ya gafarta mai kurakuransa, yake cewa idan ka tashi ka nemi ilimi, ka nemi ilimi. Ilimi kayan kowa ne, kana iya ansarsa a gurin kowa in ka same shi. Amma idan za ka yi aiki da ilimin, ya ce wal yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad, sai ka nemi kai koyi da masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan magana ilimi kan ilimi ya cika duniya yanzu, kowa ma malam ne. Unfortunately, ban sai misali, I'm sorry to say, yanzu kowa malam ne. Misali dole ma a samu matsala wurin ci gaban mu, dole mu samu matsala. Dukkan misali mafiya yawan mun nan wani suka karatun boko na asali can sosai, aka yi boarding, aka yi wani abu. Irin wahalar da malaman mu suka sha a kan su koya mana karatu, shine wahalar da malaman yanzu suke sha suna koya karatu. Irin shine suke bi. Wancan mun san tsaya fa, shi kan shi sai ya ɗauko a takarda, zai ɗauko ko da ya kwafo daga littafi ne, amma dai sai ya zo kuma gaban ka sai ya ƙara rubuta shi tukunna akan allo, sai ya yi maka bayani, sannan ya goge, ya maka tambaya, ya kaza kaza kaza, sannan in jarabawa ta sai to zan samu jarabawa ne akan point abin da aka koya muku. Amma yanzu mafi matsalar mu shine shi malamin da kansa Google zai tambaya, yana ɗaki abin shi kawai zai tambayi Google ne, ina subject ina kaza kaza ne, me zan duba ne, Google zai bashi abin, kuma sai zo sai ya nuna ma yaran gashi abin da yake so ya yi, su ma yaran sai ce kuma ku je ku duba Google, su ɗauko me, su ɗauko amsar abin da shi kuma ya ba su. Kawai matsalar zai a ci ma zan ake shaka menene kam ci ma zan suke yi, shi ne matsalar mu kawai. To in ana irin wannan hanya, wallahi ba inda za mu je a babu ci gaba ilimi. Domin shi kanshi misali kamar ka ɗauko lattin yana yi wa yaran ya riga ganin ta a cikin Google ɗin. Ne yanzu yanda yaran mu suke zai very sharp akan maganar kwamfuta, kai baka isa kai wannan gurin ba. To ka ɗauko a Google kuma ka bashi kawai abin da tambaya jarabawa, kuma ka ce duba Google, shi ma kuma ɗauko ya baka, ba shi kenan. To wannan shine Allah ya sauke kam. To shine in dai zaka kawai ka nemi salihi ibad min salihi ibadihi, daga cikin bayan Allah din, bayan ma to cikin na ƙwaran zaka nemi abin da zaka koyi da shi. Yace yanzu tun da mun gane haka, wal nasami ilai, yanzu kawai misali mu tsaya mu saurari wane ne, waye muke so ya ba mu hujja misali yadda za mu yi magana Allah. Yace al aqal, bari mu saurari hankali mu ji me hankali zai ce. Wa huwa yuridu adillatahu, gashi nan zai kawo mana hujjojinsa. Adilla shine me yasa kace kaza, ga dalili, ga hujja, ga hujja haka nan. Yanzu ga hankali misali kawo mana hujjojinsa. Wa yuqaddimu shawahida, sannan kuma ya kawo me shaidun da ke tabbatar da haka yake nufi din, abin da ya faɗin nan gaskiya ne. Wa yuzhir bayanan, sannan kuma ya bayyana abin da yake faɗa a fili karara cewa amsa shi ta fito fili. Liyasadara bizalika al-hukmuhu an-nihai fi qadiyati al-iman billahi ta'ala. Yana son ya kai ka haka nan ne. Misali hankalin zai ce da kai ga hujjarsa, Ga ma abin da ke ƙara ma hujjar nashi ƙarfin gwiwa shine shawahid da ake gani a fili. Yana son ya kai don ya tabbatar maka da cewar yanzu nan gashi zai kai ka yanka maka hukunci na cewar ba shakka fa akwai Allah a wurin hankali, zai tabbatar maka da wannan. Shine dan laysa bizalika hukumihi an-nihai fi qadiyat al-iman billah, dan ya kawo maka hujjarsa ta ƙarshe ya tabbatar ma ba shakka kan akwai maganar imani da Allah. Wa asma'ihi wa sifatihi, da kuma sunayen Allah, na da sunaye sannan kuma na da siffofi. Wa wujubi ta'atihi wa ibadatihi, sannan kuma ya zama wajibi a mishi biyayya, sannan kuma in ya ce ai kaza a matsayin bauta a bauta mishi. Wal akazi bi hidayatihi wa hayyi, sannan kuma a an shi yadda yake ba da ta hanyar wahayi. In ya ce gashi nan na ba wani sako ya kawo muku, ku yi kaza, kar ku yi, kar ku bar abin nan, ku bar kaza, to wajibi ne ku an shi wannan saƙon. Wa tibai sharhi, da kuma bin tsarin sa na babin shari'a. Innahu yaqulu al-mantaqi salim, gashi nan hankali zai fara magana san da ke magana da magana shi cikin kubutacce daga dukkan illa. Bi ma'ana mantiqi salim shine magana lafiyayya gare zaran bunu, in ya faɗa kowa zai fahimta, ba sai an neman sa mina saka minin ne, third meaning, third meaning kaza, gashi ana neman wani abu, a'a, yana faɗa kawai ka san me yake nufi. Yace inna sama Allah ce tazulluna. Misali hankali ke yanzu wannan saman da take mana inuwa, ba dukkan muna ƙarƙashin inuwar sama ba ne ba. Yace wannan saman da take mana inuwa, wani shahiduha bi hawasiha, sannan kuma muna kallon ta, muna ji a jikinmu ma shine hawas, filin namun nan yana tabbatar da ba shakka kan akwai sama. Dan misali kana tsaye kawai wani abu ya faɗo, zaka ce daga ina ya faɗo? Ba sai daga sama ya faɗo. Zaka ce a ta ƙasa ya biyo ya bigi ka faɗa ta, zaka ce daga sama ya faɗo. Bi hawasina wa naraha bi ummi ayuna, sannan kuma muna kallon saman nan ga ta nan da idan mu kuru kuru ga nan muna kallo. Amma wala nastati'u abdaha li kasratiha, hamma ba ma iya cewa misali wannan saman ai ga iya fadinta ko ga iya tsawonta ko ga iya kaurinta, saboda yawan da take da shi. Kawai gashi nan dark blue ne kana kallon shi iya ganin idonka. Ba haka muke kallon sama ba? Wani shahid haka ne, wala haddaha li ba'dha wa uwiha, sannan kuma ba mu san iyaka iyakarta ba saboda nisantan nan, ba'd nisa sosai, ulu da kuma ɗaukacin ta ɗaga ta ɗaga ta yi sama sosai, ba mu san iyakarta ba. An gane? Yana yiwa misali wani har yanzu wani ya ce a to ai yanzu an riga an san miles nawa ne suke tafiya, kilomita waye kaza kaza, miles nawa ne zuwa kaza, tsakanin kaza kaza kaza. Wannan ai an gano ne, amma waye sa aka gano, ta aka aka gano? Shine amfanin hankalin ne. Domin a ce maka misali ma ga ɗaki nan, idan ka shiga ɗakin kuma ka fito da wani abu, da ba ka shigo cikin ɗakin ba za ka fito da wannan abu? Da ka ce baka da akwai ɗakin ba za ka samu wannan abu? To kin zai yanzu kawai lissafi ya lissafa an gano cewa a saman ayin ta kai lokaci kaza ne, ai akwai dai saman ko inda babu saman za a gano mil nawa ne. An gane? Ya ce hadihi sama yaqul, to akan wannan sama ɗin nan kawai yaqul bi ma'ana al-aqal, hankali na cewa innaha mawjuda fi'lan, ba shakka kowa ya yarda sama kan gata nan an samar da ita, ba mai musu akan cewar wai akwai sama. Wala sabila ila inkariha, ba wani sai shi mana a yana kai bai yarda ba shi kawai ba sama ba ne ba, kawai dai wani abu ne, amma ba za a kira shi misali sama ba. Ba za a yi inkarin haka ba bi halin min al ahwal, inda duk aka kada aka raya kace mana babu sama ba za mu yarda da kai ba. Me ya sanya? Domin hankali ya tabbatar mana akwai sama, kuma yana da hankalin. An gane? To in ce ka tunda haka ne kai haka yarda saman nan tana nan, faman aujadaha, to waye samar da sama din? An gane? Kun gane magana hankali inda ya kora ko ya biyo ya biyo sai da kika bango tukun shi, tunda haka ne haka yarda yanzu akwai sama, to waye ya samar da sama din? A dole zaka ba shi amsa. An gane? Yace wa yaqulu hadhihi al-ard, sannan misali yanzu ga ƙasa nan allati na'ishu alaiha, wadda muke rayuwa a kanta ko ina ga munan, wa hiya mawjuda fi'lan, kowa san ba shakka akwai ƙasa, kana takawa, kana yankawa, kana sarawa, kana shukawa, akan ƙasa kake yin shi. Wala ma'ana in kare, ba wanda zai ce maka babu ƙasa ka yarda abadan. Ita ma wannan ƙasan faman aujada, wa ya samu maka da ƙasa? Gane? Wa yaqul, sanin ce maka hadha kainatul hayatul ala tabyaniha, ya ce yanzu misali ga sunan halittu da yawa duk da irin bambancin su, tibyan wannan kaza wannan kaza, wannan misali mutum daban, akuya daban, jaki daban, sannan ka fada cikin ruwa su ma ga sunan daban-daban, halittu daban-daban.
Tibyan abu ga sunan daban abin ɗin sunan waqti lafi anwa, sannan kuma irin nau'ukan ma daban ne. Nau'ukan misali za a samu wannan fari, wannan ja, wannan. Ban sani ba da ke ni ba kauye ne, kila wasu za su iya tunawa. Za ka ga ƙarƙashin ƙasar nan akwai wasu ƙwari ‘yan ƙanana, manomi ne kawai zai iya gane da suke. Za ka ga sai ka zo kana huɗa kana huɗuwa ko sai gan su lafiya lau kamar ana ba suna harkar su kawai cikin ƙasa lafiya lau. Kawai yanzu kai ka tona musu asiri da kasa yau ƙasa ka da su waje, kuma za gan su iri iri. An gane? Yace ga sunan daban-daban, iktilafi anwa'iha min arqaha, tun da misali na kan na ƙurewar halittun. Nan ce arqa shine misali akwai steps, wani kaza, wani kaza, wani kaza, misali ga sunan. To arqaha, waye arqa akan kal gaba ɗaya? Yace wa huwa al-insan, shine mutum. Babu kamar mutum a kalli da kyau cikin halittun da kyawu a bayan ƙasar nan, misali su kai su koma kaza kaza kaza, babu kamar mutum. Kai hasali ma in ka ga wani abu kai a matsayin ka na mutum, kaga abin ya gitta gabanka, to kawai ya gitta ta wani dalili ne, ko dai ya gitta maka don ya tuna maka kana fa iya amfani da shi ka ƙara bauta ma Allah. Misali idan kaza ta gita gabanka, kana sha'awar cin nama, in ka yanka ka ci naman ba ƙoshi kai ba, ba daɗi ka ji ba, in kana da hankali ba za ka iya gode ma Allah ba? Kada ka gode ma Allah. Ga ai ka tara kaya, kawai sai jaki zai kita gabanka, me yake gwada maka? A kamo shi kawai za ka iya horar da shi, in ma ka tara kayan zai ɗauka kama ka inda kake so. Wannan ba zai gwada ma cewa kai hankali ba shakka Allah ya bambanta ka da jaki ba. To shine arqa na halittu da ke kaiwa da kuma cikin wannan kaunin nan shine mutum. An gane? Shine ila adana, har kuma zuwa na ƙarshen ƙarewa na ƙasan ƙasa, shine kan nahal, kamar misali ƙudan zuma. Ba zuma shi ma halitta ba, ya kuma san me yake yi, za ka ga abin da yake ɗin nan. Wani misali ƙuda ne yana tashi zai yi abin da wani ƙudan baya iya yi. Ƙuda ne yana tashi zai yi kashi, ka ɗiba ka ci, nafsu shay kuma ƙuda zai faɗa masa amshi kuma ka ɗauka ka zubar da shi. Amma anwa, amma jinsin ƙudaje ne gaba ɗaya, shine nahal. Wan namla, haka nan tururuwa ta san me take yi. Aka ce su ne the most architectural da suke ƙarƙashin ƙasa. Irin yadda suke yin ginin su, in ka zo ka samu wani abin da ka fidda gidan tururuwa, za ka ga duk wanda ake haɗa wasu benaye ai kaza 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 a bayan ƙasa, su ma suke yin nasu ƙarƙashin ƙasa. Tururuwa. Wala kabut, sannan misali kuma daga an kabutu nan shine gizo gizo ko an ce shine ke da ahun buyut ko yana cikin gidan shi amma ruwa na dukansa. Yace wa hiya mawjuda fi'lan, dukkan su ga sanan misali kowa ya yarda. In ce me wannan kwana ta wannan tururuwa ce ba kiyashi ba ne ba misali, duk da jinsi ɗaya ne. Wannan mai gizo gizo ce, wannan gizo gizo ne misali, ba gwano ba ne, ga su dai abubuwa haka nan. Yace laha gara'izuha, to dukkan sannan suna da meye suke manufa, suke targeting, shine gariza. Gara'iz, tururuwa misali me take da shi, me hadafinta? Za ta fita ta je ta nemo abinci ta kawo gida ta ɓoye. Wannan garizanta ne. Me garizan nahal, zuma ɗin nan, zai tafi inda duk fure yake sai ya nemo fure. Shi ɗan daɗi ne, zai kawo fure ya zo ya gyara gidan shi haɗa. Hasali ma da furen da ruwan yake ƙyanƙyashe 'ya'yan shi. Haka ake samu. Tuna suna da gariza wa madariku hasanan, kuma suna iya fahimtar me suke fahimta, sun san me suke fahimta. Kowa san matsalan tururuwa da Annabi Sulaiman ko ta je ya ayyuhan naml ko udkhulu fi masakinikum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Shine al-khassa bi ma'ana madariku khassa. Wa anzimatun hayati, sannan kuma suna tsara rayuwar nasu. Wannan zuma akwai sanda zaka zo ka yanka gurin ka zo cin zuma ka sa hayakin ka kaza, ka duba babu ruwa a ciki. Domin a lokacin ba lokacin ruwan su ba ne ba. Su suna da tsari, akwai sanda za su yi ruwan kuma sanda ba za a yi ruwan ba. Suna da hayat nasu. Wa tarku ma'asha, da kuma yadda suke rayuwa. Wa hifz anwa'a, kuma sun sani za su kange zuriyarsu, shine hifz anwa. Ya za a yi kange zuriya sun sani. Za ka ga kiyashi in kana noma ka tono gidajen kiyashi, za ka ga kwayaye da yawa. Za ka ga suna ɗaukewa suna koyewa ƙarƙashin ƙasa, suna kwashewa suna maidawa, suna kwashewa suna maidawa. Kawai ka ba su aiki ne. An gane? Shine ila ajaliha, har zuwa sanda kuma lokacin da za su kare misali su kare. Wala majala li inkari zalika bi halin, bai wa ce wani misali a ce mishi akwai kwari da suke tasarrufi da kansu, sai wannan su yi wannan su yi wannan, amma shi wai hankalin shi bai yadda ba. An gane? Ko muna wani wata ne misali, mu kalli abin da kyau. Duk inda kai gida Duk yanda kai gidanka ka gyara shi, kai menene, ba wai tsafta ba, ko me kake da shi, ai ba kai ɗaya ke da wannan gidan ba. Sai ka kwana da sauro, sai ka kwana da kiyashi, wani ma sai ka kwana da kuda, kuma gidanka ne. Yadda kake takama shi gidanka ne, shi ma gidan shi ne, domin shiga zai kai tsaye. Kuma kana kallo, kana zaune akan kujera kaza, ga kiyashi ya ɗauko wani abu a waje, ya to yana shigowa, shi zai zo ya ɓoye, don shi ma gidan shi ne. To shine kowa na da ahadaf yadda suke rayuwa. Na ina ne? Yace tunda haka ne mun gane misali irin wannan jinsin halittar nan ma daga saman kurewa halitta a ce misali mutum, sannan kuma zuwa ƙasa ƙasa a ce misali tururuwa da an kawo ɗin nan. In haka ne kai ka da suna nan misali, to kaman auje da waye samar da su? Wa man wahabaha hayataha, waye ba su damar su rinka rayuwa? Kai dai ka kalli misali kiyashi, a ce kiyashin nan duk wani abin da ka da shi fa na inji shi ma yana da shi, yana da return pipe ɗinsa, yana da ɗan, yana da yawunsa, yana da wurin aje ruwa, yana da wurin aje abinci, kamar dai yadda kake ɗin nan. Amma ka kalli irin kankantan da kiyashi yake da shi, kasan Allah shine ahsanul khaliqin. Yace wa man khalaqa hala kullaha rizqa, waye halitta mata misali arzikinta, wa hadaha ila qalbi, sannan kuma ya ce ga hanyar da zaki bi ki je ki nemo shi. Yace wa ahwana ila nahal ko ila nahal ko an takzi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Waye shirye da abin nan zinan ƙwarin zuma ya nemo irin wani abubuwan nan in ba Allah ba? Wa husula ko alaiha, da kuma samun wannan abincin nata nan, wa intifa'i bi, sannan kuma kawo ta zo ta yi amfani da wannan abincin haka nan, fi hifzi nau'iha, wajen kange mata jinsin ƴaƴanta, wasu marari wujuda, da kuma ci gaba da samun misali zuriyar ta haka nan. Yanda ganin misali kana ƙoƙari ka yi aure ne ka haihu don kai ma ka tafi ka bar baya, su ma haka suke. Duk kwarin nan kowa haka yake, ƙoƙarin kawai shine mai gida zai samu, uwar gida ta samu, a haɗa a gyara, yaron in ya taso ya samu wani abu. Aikin kenan fa da mutanen da kwarin, kowa haka yake yi, kowa haka yake yi. An gane? Yace innal aqla yaqul, hankali na magana bayan Allah, ku saurara ki sa ibhathu anil mawjud, to ku je ku bincika gani da waye misali abubuwa ga sanan da Allah ya samar duka, wa anil khaliq, waye samar da wannan tururuwan nan, wannan saman nan, wannan kasan nan, sannan waye khaliq, waye halitta wannan tururuwan nan, waye wannan saman nan, anil rizq, waye samu wannan arzikin nan, waye halitta ya samar da wannan arzikin nan, al mudir ko mudabbir, kuma sannan waye ke tsara abun ya tafiya akan tsari. Komai fa na da tsarin sa, komai akwai shugabanci, waye samar da wannan tsarin nan? Ani nizam, akwai manzan, wato tadbir shine in an ce mudir sa ido akan yin abun, nizam kuma shine yanda abun yake. Nakan ba misali ran nace muku misali akan maganar randa bawo ko nace muku misali dan Najeriya in ya shigo randa bawo ko wanda ya taho da gudu shi zai tsaya, wanda ke cikin randa bawo sai ya fita tukunna. Shi kuma nan dan Nijar in ya shigo, wanda ke cikin randa bawo ne zai tsaya, mai tawa da gudu sai ya wuce tukunna. Waye shirya wannan tsarin? Domin kawai aiki ne na maslaha, kowa ya za a yi a rayu, amma dai muhimmi shine a san tsarin mu, shine nizam. An gane? Eh, sai me? Yace al musakhkhar, sannan kuma wane ne ya samu ya hore maka waɗannan abubuwan nan? An khaliqil kaun, wa alata wannan kaunin da muka cikin shi nan? An wahibul hayat, wa yake ba kowa rayuwa ne? Li kulli zai hayyin, ga duk wanda ke da abu rayuwa ko. Sannan an salibul haya, waye kuma ke sance rayuwar? Misali yanzu kwanan ka ya kare, ka wuf ka faɗi, waye cire wannan rayuwar naka? Waye ke cirewa? An gane? Shine min kulli man wuhiba lahu, duk wanda aka bashi rayuwar nan akwai sanda za a waye gari kuma an anshe wannan rayuwa. Waye ya baka? Yanzu kuma lokaci yayi ya anshe, waye ya anshe din? An gane? Wa mata'a biha muddata hayati, sannan kuma ya iyakar rayuwarsa da wannan jin daɗin rayuwar da aka bashi ɗin nan iya tsawon lokacinsa al-muwaqqata, wanda aka iyakance mishi, kuma yana da deadline nashi, shine muwaqqat. Inna kulli shay'in khalaqnahu ko bi qadar, qadar ɗin nan muwaqqat. Yace ko wa fataratu umri, fataratul umri, sannan kuma da lokacin da yake rayuwa al-mahduda, wanda ke da iyaka. Yace kai nan za mu tsaya ba kuna karatu naku nan ba zai kare ba, ko ku ba ku sai kun gaji da nan za mu tsaya gaskiya. Sai mu je na gaba, ku ce ibhasu wa talabu wastaqsu fil bahs wa talabu. Yace ku je ku bincika, Wasaqasu kai kuma ƙoƙarin ko iya bin kwankwanto, shine istisqa, ku bin kwankwanto, ku binciko fil bahs, a wajen neman nan, wa talab, da neman ilimin kenan. Wa alamu annahu la yujadu shay'un mawjudun awjada nafsahu bi nafsihi. Za ku gama binciken kun nan, za ku bin kwankwantan, ku gama duk sashin da za ka yi, za ka gane kai babu wani abu da aka gan shi gashi ajiye kuma wai shi ya aje kanshi. Babu wani abu samu me kuma gashi nan a same ko kuma shi samar da kanshi. Misali, kai kanka mutum da aka ce kai ke da hankali, za ka iya furta cewa kai ne kai kanka? Kai bai yiwuwa. An gane? Wala ka'ina kawwana nafsu, ba mai yiwuwa cewa shi ne ya kansa da kansa. Fi hadhihi awalim mawjuda, a cikin wannan harkar dukkan duniyar nan gaba ci ɗaya da muke magana kan halittun nan, babu wani zai maka wannan kirarin a cewa shi ya samar da kanshi. Wal kainatul mashahada, da kuma al mahsusa abadan, da wannan manyan halittun da muke kallo ga sanan. In ma ce misali ka taba, za ka iya tabawa. Ba mun ce akwai ƙasa ba, in ka taba ba ka taba ƙasa ba, shine mushahada mahsusa. To ba wanda ya ce ba, misali ƙasa ba ta iya kirari cewa ni ne kaina, sama ba ta iya kirari ta ce ni ne kaina, kamar yadda mutum bai iya kirari ya ce shi ya kansa. An gane? To Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah shi ya fi mana kurakuran mu. Amin gaba ɗayan mu. Yan da baka tambaya ne ka dan zamfaran nan wajen. Karatun ba karatun tambaya ba ne ba. Eh? Sadaka kai ba zai ma iya sadaka ma aljallabi. Yau 18 ga wata ne ko? Watan ma ya ki karewa ba. To Allah ya shafi mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وقض حاجاتنا وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.